Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. A 'yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka jalabi na kasuwa, kana so Allah ya maka fatahi na kasuwa, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki jalabi na kasuwa, kina so Allah ya miki fatahi na ciniki. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To mutum ya yi amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi mai yawan gaske in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan wasu buƙatunsa na musamman, in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗe maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun ciniki, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke kike harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun ciniki, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, kike amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na kasuwa, laƙani ne na kasuwa mujarrabi, sai dai in mutum bai yi shi ba. Shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirri, to da farko dai ko mace ko namiji mutum zai nemo itacen lalle. In ka samu itacen lallen nan sai mutum ya feƙe shi sai ya zama alƙalami.
Sannan mutum zai nemo tawada, zai samo farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan haka za ka yi, kamar yadda kika ga an yi nan haka mutum zai yi. Bayan mutum ya yi, sai mutum ya naɗe wannan. Bayan mutum ya rubuta, sai mutum ya naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layar nan, to mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 1 na dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to sai ya zo sai ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, to sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layar, sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Idan mutum ya ɗaura a saman carbin nan nasa, to sai ya juya, sai ya kalli kudu. Idan ya kalli kudun nan, to sai ko mace ko namiji, mutum ya juya ya kalli kudu. Bayan mutum ya ɗaura layar a saman carbin, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fa jama'anahum jam'a. Fa jama'anahum jam'a da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka riƙa kawo mun ciniki, Allah ka riƙa kawo mun kwastomomi ta ko'ina." To sai mutum ya kalli kudun, sai ya wuridin fa jama'anahum jam'a 700, sai ya kalli yamma 700, arewa 700, gabar 700. Ana yin sa tsawon kwana 7 in sha Allah. In Allah ya taimake mu.